To jama'a, muna fuskantar hali matsananci a wannan al'umma tamu, wanda wajibi ne mu tashi tsaye akan mu kiyaye amanar da Allah Maɗaukakin Sarki ya bamu. Wannan ƙasa da muke gani, musamman ma kuma garuruwan musulmi, musamman ma irin wannan gari namu na Kano, Allah Maɗaukakin Sarki ya yi mana ni'ima ba kaɗan ba. An yi yaƙi na basasa, Allah ya tsallake mu da wannan. An ci ƙasar nan za ta tarwatse shekara 10 da suka wuce, Allah ya tsallake mu daga wancan. Albarkar addu'o'in bayin Allah a nan garin ne fa ake bayin Allah waɗanda da daddare ba sa bacci, zaga badala suke suna karatun Alkur'ani kan Allah ya tsara wannan gari. To wannan abin da muka karɓa amana ce. Yanzu kuma gashi abubuwa sun dumfaro mu waɗanda suke nema, wato in ba da amincin Allah ba, fitinu ne wanda suka yanke suka kwararo kamar tsinkewar carbi ɗaya bayan ɗaya. Allah ne kaɗai ya san iyakar inda za su fi. Saboda amanar da Allah yake da amanar da Allah Maɗaukakin Sarki ya danƙa mana, mu tashi tsaye akan riƙe wannan ni'ima da Allah Maɗaukakin Sarki ya bamu. Mafi ingancin hanya da za mu ɗauka shine mu koma ga Allah, mu riƙo da Allah, mu aminta da Allah, mu yawaita addu'a ga Allah jalla wa'ala, mu yawaita addu'a kan Allah ya yaye mana masifu da suka faro mu. Abinda America ta fuskanta ta yi a sauran ƙasashe, ta tarwatsa ƙasar Iraq, ta yi shekaru sama da 20 a Afghanistan, an nakasta mutane, an ruguza tattalin arziki, an mayar da mata marasa miji, yara da yawa sun zamanto marayu, sun gama ruguza ƙasar. Haka yanzu abin da suke yi a Sudan, haka a Libya sun yi, haka a Yaman. To dukkan ƙasa da suke da musulmi masu yawa, babu inda yake tsokane musu ido irin ƙasa da take da musulmi masu yawa. Abin da suka fuskanta za su yi a wannan ƙasa, ba ma ganin alkhairi a cikinsa. To amma Allah Maɗaukakin Sarki shine gatanmu. Lallai mu tashi tsaye da addu'a kan Allah ya mana maganin sharrinsu, kan Allah ya ije mana wannan bala'i. Kuma shugabanni su ji tsoron Allah. Wannan al'umma amana ce a hannunsu. Da ba dan abubuwa da Allah ya yi na ni'imar zaman lafiya da tabbatar wannan ƙasar a inda take ba, da ba su zo sun tsare karagar mulki yadda suka tsare ta ba yanzu. Kuma suna mai da hankali akan ci gaba da mulki, ba su san cewar abin da zai tabbatar da mulkin shine zaman lafiya da riƙe amana ba. Idan suka tozarta amana, to haɗuwa da Allah tana nan a gabansu. Su bar ganin kan cewa sun ɗauki fasfot na ƙasashe daban-daban, sun tattara dukiya, sun sai allunan zinare, suna ganin duk abin da ya faru su a shirye suke su tsallake su bar wannan ƙasa. An samu da yawa waɗanda suka yi, yanzu ina ƙarshen su ya kasance? Shah na Iran, ya ƙarshen su ya kasance? Bashar al-Assad na Syria, ya ƙarshen su ya kasance? Ɗaya bayan ɗaya haka za ku gani. Aƙibar azzalumai ba ta canzawa a wajen Allah. Aƙibar azzalumai, ƙarshen su watsatsi ne, lalatacce ne. Saboda haka gara ma su tsaya akan riƙe amana.